الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba. Muna 8 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 25 ga watan biyu shekara ta 2026. Idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin Suratu Maryam, karatun da muke na Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana, a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. A jiya mun tsaya kan aya ta 63, a yau za mu ɗora kan aya ta 64. Mai Allah ya ce, Alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Na'am.
هل تعلم له سميا؟
Na'am, Allah malaukaki ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi. Mala'ika Jibrilu ya ce ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik. Abin da ke gaba gare mu da abin da ke baya gare mu da abin da ke tsakanin gaba da bayan duka lahu nashi ne, na Allah ne. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai zama mai mantuwa ba. Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin sammai, ubangijin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Fa abuduhu, saboda haka ku bauta masa. Wastabir li ibadati, kuma ka yi haƙuri ka jure wajen bauta masa. Hal ta'lamu lahu samiya, shin ko ka san wani wanda yake tamkar, wato tamkarsa, wanda yake kama da Allah ko sa'an Allah ko kini nashi akwai? Amsa babu. A wannan hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Abbas. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Jibril: ma yamna'uka an tazurana akthara ma tazuruna? Me ya hana ka ka ziyarce mu kamar yadda kake ziyarta mu, ko kuma ma fiye da yadda kake ziyartar mu? Qala fa nazalat wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Sai amsa ta zo Shi Jibrilu yake gaya ma manzo bayan ya tambaye, me ya hana ka, kamar ka ce kwana biyu ba mu ganka ba? Sai ya ce ai wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, mu mala'iku ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Kenan amsa kenan, duk sadda Jibrilu ya zo, to fa ba gaban kan shi ya zo ba, ba haka kawai ya bushe iska ya zo ba. Duk sadda ya zo, to saƙo ne Allah ya aiko shi, ba shi ba. Nan jam'i ma ya zo ya ce ma na tanazzalu, mu mala'iku ba ma sauka. Duk mala'iku da za su sauko, masu kula da ruwa, mala'iku wanda suke kula da ainihin ɗaukar rai, mala'ika mutuwa kenan, da masu taimaka masa, da mala'iku da suke tare da mu a koyaushe, har ma suke canjin duty a wannan sallar da muka yi, sallar la'asar, a nan suke exchanging na duty, wanda za ka wuni da su yanzu, ka wuni da su yanzu za su tafi, sai wanda za ka kwana da su, su kuma a sallar asuba za su sake exchanging. To dukkan su ba su sauka sai da umarnin Allah. Wanda ya kamata mu ji tsoron Allah. Ayar abin da ta ƙunsa na nuna cewa ashe duk abin da aka kama manzo sallallahu alaihi wasallam na wahayi, to saƙo ne daga Allah. Ba Jibrilu ne kawai yake ganin dama ya zo ya gaya masa ba, wanda za ka daɗa fahimtar cewa abin da aka umarce mu mu yi na addini abu ne mai asali mai tushe, daga Allah zuwa Jibrilu, Jibrilu zuwa ga manzo. Yasa shi Jibrilu ake ce mai wato ainihin ana kiran shi, wato ana da abin nan guda biyu, aminul, a'a, ana kiran shi a menene, can da muke karatun aƙida, akwai shi wancan almalaki, wannan kuma albashari ko? Dukkan su manzanni ne, rasulul malaki da kuma rasulul bashari. Mala'ika Jibril shine rasulul malaki, shi Allah ya aminta da shi ya ba shi saƙo ya kama manzanni, dukkan manzanni. Ya sa Yahudawa ba su ƙaunar shi, ko Allah ya masa raddi, ko man kana aduwan lillahi wa lijibril, ya aya take? Wa mala'ikati ko wa Jibrila wa Mikala, wanda duk ya kasance yana gaba da Allah sannan da mala'ikun Allah gaba ɗaya, sai aka ware Jibril da Mikala aka faɗe su. To lallai Allah shi ma mai gaba da shi ne. Ba sa ƙaunar su Yahudawa, ba sa ƙaunar mala'ika Jibril don shi ke zuwa da saƙo, kulle-kullen da suke ma manzo da sauran annabawa za a aiko ya gaya masu wannan kulle-kullen na sharri kenan, yasa ba sa ƙaunar shi, har suka ce ma yana tona asirinsu. To kaga mala'ika Jibril amintacce ne wurin Allah, shi kuma manzo shine rasulul bashari, amintacce a cikin mutane, shi Allah ya aminta da shi, ya aiko shi da saƙo da wahayi. Yasa waɗannan bayi ne na Allah wanda suke babu irinsu. Dole ka ƙaunace su, san su imani ne, ƙin su kuma kafirci ne. Allah ka sa mu gane. Sai ya ce wa ma khalaqana, wato ainihin sai ya ce lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik. Shi Allah nashi ne abin da ke gaba gare mu. An mai fassara biyu: gaba gare mu me ake nufi? Gaba gare mu na al'amarin duniya ko gaba gare mu na al'amarin lahira? Abinda imamul wato nan ya rajjahar ko ya fi inganta, abin da ke gaba gare mu na tashin kiyama, abin da zai zo zai faru dan yana nan zai zo gaba. Sannan wa ma khalfana, da abin da ke baya gare mu na duniya wanda muka aikata ko kuma ya faru, ya riga ya faru tunda Allah ya halicci duniya. Sannan wa ma baina zalika, da abin da ke tsakanin wannan rayuwar ta duniya da kuma waccan wato rayuwa ta kiyama, duka na waye? Lahu, na Allah ne. Ma'ana duk suna ƙarƙashin rububiya ta Allah. Ba wanda ya isa abin da ya gabata ya wuce wani ya yi gaban kan shi ya iya washi ba tare da wato umarnin Allah ba. Na mala'ika ne ko wani ya ce zai tawaye ma Allah ya fita cikin ikon shi da mulkin shi da tasarrufinsa, babu.
Duk abin da yake nan kuma gaba zai zo na tashin kiyama da firgicinta da abin da zai zo na daɗinta aljanna, duka na Allah ne. Ba wani wanda zai iya katsalanda ya ce zai ce ga yadda za a yi, sai abin da Allah ya so. Shafa'an nan da ake ta nema, to ba wanda ya isa ya ce shi da kanshi a cetai, ko ba wanda za shi ya ce ni a bani ceto, sai wanda Allah ya ma izini, sai wanda Allah ya ba shi dama. Shine ma'ana nan a dunkule ce lahu ma baina aidina wa ma khalfana, sannan kuma sai aka ce me? Wa ma baina zalika, da abin da ke tsakankani, duk abin da yanzu yake gudana a duniyar nan kafin tashin kiyama, to na Allah ne, tasarrufinsa ne, mulkinsa ne, ikonsa ne, ba wanda ya isa gaban kansa. Duk abin da zaka ga yana gudana, yana gudana ne bisa iko na Ubangiji. To wannan fassarar cewa ma baina aidina, wato ma yastaqbilu min amril akhirah, abin da zai zo nan gaba na tashin kiyama, to yana nan ƙarƙashin ikon Allah da tasarrufinsa. Wa ma khalfana, shi kuma ma madha min ad-dunya, abin da ya shuɗe na abin da ya faru tun daga sadda duniya Allah ya yi ta zuwa yau, duka na Allah ne, tasarrufinsa ne, ikonsa ne. Wa ma baina zalika shine ma baina duniya wal akhirah, abin da ke tsakanin duniya da lahira na yanzu da muke rayuwar nan har kuma zuwa lokacin da za a yi busa duniyar ta tashi, duka sai aka ce lahu, na Allah ne. Ana so nuna maka rububiyya kenan ta Ubangiji. Kun gane da kyau? Saboda haka kenan, to idan haka ne ko wa ma kana rabbuka nasiya. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam yana shauƙi da kwaɗayi da son Jibril ya zo masa, dan yana zuwa masa da alkhairi. A to wanda yake zuwa da wahayi, Qur'ani, wanda ke zuwa da sako daga Ubangiji, kaga yana kwaɗayin ya zo masa dan yana ɗebe masa kewa. Ka dubi kulle-kullen da aka yi masa lokacin da Yahudawa suka gayyace shi a Madina, kama abin arziki. Annabi ya amsa gayyata biyu, yana ga kai ya zama bai girmama su ba, ashe sharri suka kulla masa. Suka sauke shi gindin garu, ashe can saman garin sun ɗora ƙaton dutse. Sai ya je ya zauna, sannan su mirgino dutsen ya kashe shi. Jibril ya zo ya gaya masa, ai ga abin da suka kulla. Shi kenan wanda suka raka manzo na sahabbai suka ga manzo da tsagam ya tashi ba sallama, kawai ya kamo hanya ya jiyo zuwa cikin garin Madina. Sai shi ya gaya masa ga dalili. Wa ya gaya masa an ɗora dutse za a mirgino masa? Allah ya sanar da shi ta hanyar Jibril. Kuna ganewa? To irin waɗannan suna nan da yawa, za a kulla ma manzo shari, Jibril ya zo ya gaya masa ga yadda abin yake. Munafukai kansu da suke zaune tare da manzo a masallaci suna yi suna waiwaye junansu, kada aya ta sauka ta tona asirinsu, kulle-kulle da suke. A tafi yaƙi a je da su, amma ana tafiya suna kulle shari a tafiyar, a saukar da aya a annabi bayani, har ma a gaya mai wane da wane munafuki ne. To wannan shi manzo yana kwaɗayin Jibrilu ya zo mashi lokaci bayan lokaci, shi yasa ya neme shi ya baka zuwa. Ba wai a'a yana tuhumar shi ne, a'a, saboda kawai yana jin daɗi ya ga ya zo masa da saƙo, a ya zo masa da alkhairi, wanda mu ma gashi ne yanzu muna shan alkhairi din. Shine sai Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba, ba zai manta da kai ba, bai manta da kai ba, ya san da duk abin da kake ciki. Rashin zuwan Jibrilu ba wani abu ba ne. Lokacin da aka yi ma Aisha ƙazafi, lokacin da sahabai hankalinsu ya tashi, gidan manzo hankali ya tashi, wahayi wajen kwana 40 wahayi bai zo ba, saboda a jarraba manzo sallallahu alaihi wasallam, girman wato ladan girmansa ya ƙara girma. Eh, girman kasan jarrabawa, in aka jarabce ka ka daure, to ladan ka ne ke ƙara gwaɓi. A wannan lokaci annabi hankalin shi ya tashi, na Aisha ya tashi, na Abubakar ya tashi, na duk sahabbai hankalinsu ya tashi. Ya za a yi ma Aisha ƙazafi? Kuna ganewa da kyau? To haka sai da Jibril ya zo, shi yasa lokacin da wahayi ya zo ya wanke ta tas, a lokacin take cewa ainihin ba wanda za ta yi wato godiya sai Allah mahalicci, saboda me? Shi ya fitar da ita daga wannan ƙangi da damuwa da take ciki. Sannan Jibrilu shi ya zo da wannan saƙo, manzo ya gaya mata, hankalinta ya kwanta.
To duk wannan a ƙarƙashi ne malamai masu tafsiri suke ƙara bayani. Sai aka ce wannan ya yi kama da fassarar faɗin Allah da ya ce wa duha wal laili idza saja ma wadda aka rabuka wa ma qala. Haka Allah ya ce, wato ainihin Allah ke rantsuwa da lokacin walaha, wa duha, kuma yake rantsuwa da dare lokacin da ya rufe da rufinsa, ma wadda aka rabuka wa ma qala. Kafirai suna cewa kamar wato annabi Allah ya bashi bai kula da shi ba. Allah ya ce a'a, ma wadda aka rabuka wa ma qala, ubangijinka bai bakka ba ko bai manta da kai ba. To haka wannan ayar ita ma, wato da aka ce wato ainihin wa ma kana rabbuka nasiya. Saboda haka tambayar Jibrilu da ba wai yana nufin an manta da shi ba ne, amma duk da haka aka sauka da aka kwanta ma manzo da hankalinsa cewa Allah bai manta da shi ba. In ka ga wahayi bai zo ba, a'a, haka dai Allah ya dakatar da wahayin ba don wani laifi ba. To sai ci gaba da bayanin rububiyya da muke ta jaddadawa kullum da uluhiyya. Tauhidin rububiyya wanda yake lizimta tauhidin uluhiyya. Sai Allah ya ce rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma. Waye ne ubangijin da ke aiko Jibrilu da wahayi? Shine Allah. Kuma waye ne bai manta da manzo ba? Shine Allah. To sai aka daɗa jaddadawa rabbu samawati wal ard. In baka sani ba, ka sani shine ubangijin sammai kakaf ɗinsu, sammai guda bakwai, sannan wal ard, kuma ubangijin ƙasa, wannan ƙasar da muke rayuwa da sauran ƙasai gabaki ɗaya, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Mu nan muna tsakanin sama da ƙasa yanzu, ko kuwa mala'iku suna sama, su ma tsakanin haka. Duk wannan halittun da muke gani, tekuna, koguna, ƙwari, duk su ne wa ma bainahuma. To dukkansu shine ubangijinsu, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kullum idan ka fahimci tauhidi, yan uwa, wallahi za ka sami zaƙi, zaƙi na rayuwa, saboda shine imani. Ko zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban. Ko duk wanda ya da Allah shine ubangiji, to ya ɗanɗana ɗanɗanon imani. Dai idan kaga kana ɓarna, kana ta taɓargaza, kana baka gane har yau Allah shine ubangiji ba. To in ko ka gane shine ubangiji mahalicci kenan, mai kowa mai komai, wanda ya mallaki kowa ya mallaki komai, kuma komai nashi ne, ba wani mai iya yin komai sai da ikonsa. Wannan in kana da wannan tauhidin zai tabbatar maka da amsar da za ka ji a nan gaba. Sai aka ce fa'abudhu, to ka bauta mai, tunda shine ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakankaninsu, kana ciki ina ciki. Fa'budhu, ku bauta masa, shine tauhidin uluhiyya. In dai ka da shine ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, kana ciki, to duk wani abu da za a kawo ce rabbu ne, ubangiji ne, abin bauta, kai ka san ƙarya ne, ba abin bauta ba ne, bai cancanci bauta ba. Wai cancanci bauta? Allah, wancan rabbu ɗin, rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma. Sai Allah ya ce fa'budhu, nan umarni ne, command ne, ka bauta masa. Sai aka ce wastabir li ibadati, amma ka yi juriya, ka yi haƙuri game da bautar Allah, saboda in ba ka sami taimakon Allah ba, ba za ka iya bauta da take ba. Bautar Allah, in ka ɗauki sallah da rukunanta da sharuɗanta da wajibabbinta da sunnoninta, yadda annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, sai ka yi haƙuri za ka yi irin wannan sallah. Haka azumin nan, irin yadda irin na manzo, wanda yake ba kawai kame baki kai daga ci da sha ba, a'a, ka kame harshenka, ka kama farjinka, ka kame idanka, ka kame ganinka, ka kame duk waɗannan gaɓɓai. Shine azumi irin na manzo da sahabbai. Ba yana ɓangaren ibada ba. Haka nan aikin haji, ka biya kuɗi ka je ka yi aji irin na manzo, khuzu anni manasikakum. Duk yana cikin fa'budhu wastabir li ibadati, ku bauta masa shi wancan ubangijin sammai da ƙasa ɗin, kuma da abin da ke tsakaninsu, ku bauta mai, kuma ku jure ku yi haƙuri wajen wannan bautar. Wannan wato shine tsintsar tauhidi guda biyu wanda in ka same shi shikenan. Tauhidin asma wa sifat yana tare da tauhidi na Wato ainihin rububiyya kenan, kaɗaita Allah da sunayensa da sifofinsa. Dan ba mai irin nasa sunayen, ba mai irin sifofinsa. Eh, siffarsa ta gani, ganinsa ba irin naka ba ne, ko da kai kana gani. Dan ganinka yana da limitation, iya ina kake hange. Na Allah ganinsa ya kewaye halittu gaba ɗaya. Yana ji, jinsa ba irin naka ba ne, ko da kai kana gani, domin ganinsa, wato jinsa ya kewaye duk halittu, yana jin me suke. Waɗannan in kana da wannan tauhidin, ɗan uwa, sai ka ganka a natse. Kullum ƙoƙari kake ka bi Allah, ka bi manzo, neman ka aljanna, neman ka ka dace. Allah ka sa mu dace. Sai Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya? Shin ko ka san wani wanda yake tamka ga Allah, ko kuma sa'a ga Allah, ko tsara ga Allah? Domin sami shine wanda yake daidai kenan. Sa'ansa ko tsaransa ko kininsa ko babu. Amsa babu, ko akwai? Saboda haka sai kenan in ko haka ne, tunda shi bai da kama, bai da sa'a, shi shine mahalicin kowa da komai, shine ubangijin kowa, to ko mu tsaya mu bauta mai shi kadai. Shikenan wannan rayuwar da muke ciki, yan uwa, ribar ta kenan. Ka zama kana da tauhidi tsintsa, sannan kana bauta ma Allah shi kadai, kana da kyawawan ɗabi'u tsakaninka da bayi, ba cuta ba cutarwa, to insha Allah aljanna za a same ta. Allah ka sa mu dace. Me Allah ya ce?
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Na'am.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Na'am.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Na'am.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Na'am.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa yaqulul insanu a idza ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Mutum kafiri ake nufi a nan, al-insan. Kafiri zai ce a idza ma mitu, yanzu shin idan na mutu, la sawfa ukhraju hayya, shin za a sake raya ni a tayar da ni a matsayin rayayye? Awala yazkurul insanu, za a ba shi amsa. Mai wannan magana kafiri kenan. Allah ya ce awala yazkurul insan, shi kafirin nan wai ba zai tuna ba ne, anna khalaqnahu min qablu, ya muka halicce shi da can tun gabani, walam yaku shay'a, lokacin da da bai zama komai ba, bai kasance ba, babu shi aka samar da shi. Fa rabbika lanahshurannahum washayatina. Allah ya rantse ya ce uba, wato fa rabbika, Allah ke rantsuwa da kanshi. Eh, fa rabbika za ka fasara nan, Ubangijinka ya rantse da kanshi kenan. Fa rabbika, Allah yake rantsewa da kanshi cewa mai wato lanahshurannahum, wallahi sai mun tashe su, washayaɗina, da shaiɗanu, guma-guman shaiɗanun da suke masu jagoranci kan shaiɗanci, duk sai mun tashe su. Summa lanuhdirannahum haula jahannama jithiya, sannan tabbas mu halarto da su wato gaba ko bakin wutar jahannama suna gurfane. Ga wutan nan, su kuma suna gurfane gabanta, za su shiga kenan. Allah ka tsare. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin, sannan mu cizgo, mu ciro daga cikin kowane jama'a na kafiran shugabansu, mu tsamo shi. Ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wanda ya fi tsananin wato tsaurin kai da taurin kai ga Ubangiji mai rahama, sai mu cicciro su, mu kawo su wato gaba-gaba, mu fara tura su wutar kafin mabiya su bi. Summa lanahnu a'lamu billazina hum aula biha siliya. Allah ya ce sa'annan mu ne muka fi sanin wanda suka fi cancanta wato su ƙonu a cikin wannan wuta da take gabansu za su shige ta.
Wannan fassara jumla kenan, tarjama ko? Wataƙila wasu abubuwan duk ba su fita sosai ba. Ƙur'ani kenan. Shi yasa muke cewa wannan aƙida ta tatsine ba ƙaramin halaka ba ce. Ba za ka gane ƙur'ani ma'anar shi ba, dole sai ka koma kaji mai annabi ya fassara shi da hadisansa, ko kuma ya magabata suka fassara shi. A wannan ayoyi da muka ji, Ibn Kasir yake cewa Allah ne ke ba mu labari dangane da wato mamakin da kafiri, mutum kafiri yake, wai shi ta yaya bayan ya mutu ya rididdige ya zama ƙasa, sannan kuma a ce za a sake tayar da shi. Shine can a wata surar, a wata a cikin suratul Ra'd, Allah ke gaya mana: wa in ta'jab fa'jabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Wa in ta'jab, wai in za ka yi mamaki, ba su mamakin da suke wai in an san mutu za a tashi, wannan ba shi ba ne abin mamaki. Me abin mamaki? Su mamakin da suke shine abin mamaki. To ya su za ka yi mamaki? Haka Allah ya ce su ne wannan mamakin da suke in sun mutu ya za a tashe su, ba shi ne abin mamaki. Wannan hauka ce, domin wanda aka yi da babu shi, ya kuma za ka yi mamakin a sake samar da shi? Kaga wannan ba wani abin mamaki. Abin mamaki musun wanda da aka yi shi a ce za a sake dawo da shi, ya musun haka, to shi za ka yi mamakin wani irin hankali gare, wani shirin ƙwaƙwalwa gare shi. Na cewa in ta'ajab fa'ajabun qauluhum. In har za ka yi mamaki, to kai mamakin kaulin su da suke cewa idza kunna turaban, wa yanzu idan mun zama ƙasa turbaya, a inna lafi khalqin jadid, shin kuma akwai wata sabuwar halitta da za a mai da mu? Da har yau kenan, wanda suna nan har yau, wanda suke ganin ba wani maganin an mutu za a tashi, kawai ka ci duniyar ka da tsinke ka abin da ka ga dama, in ka mutu shi kenan ka rididdige, ba wani tashin kiyama. Wannan aƙida ce ta kafirai, yan uwa. Amma a cikin musulmi wasu kamar za ka ga aikin su yana nema ya nuna haka. A to mutum yana zai kashe rai, zai zubar da jini, zai ƙwace dukiya, zai duk abin da ka sani na barna a ƙasar nan, ya san da hisabi za a datse shi a tambaye me yasa zai yi. Kaga kamar bai yarda da in an mutu za a tashi ba, za a yi hisabi, bai yarda ba. Shi yasa yake abin da ya ga dama, ya kashe rai, ya zubar da jini, ya tsafe-tsafe, ya zubar, ya sha jini, ya duk abin da ka sani. Kuma watakila yana da awar musulunci. To waɗannan masu aƙidar shine Allah ke cewa za ka yi mamaki, kai mamakin su wannan magana tasu da suke inkarin tashin kiyama. A cikin suratu Yasin Allah maɗaukaki ce: awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Wai shi mutum kafiri kenan, shin bai sani ba ne mun halicce shi daga digon mani? Fa idza huwa khasimun mubin. Sai gashi da ya zo duniya ya ka haife shi, ya fito, ya ƙarfi, ya girma, sai ka gan shi kuma ya zama mai abokin husuma ga Ubangiji, yana musu da Ubangijinsa, yana ja. Ɗan adam kenan ko? Digon mani fa, mani wanda yake mahinun ma'un mahin, ruwa wanda yake wulakantaccen ruwa, in ya same ka sai kai wanka. Daga nan asalin ɗan adam yake ko asalinsa na biyu banda can asalin ƙasa annabi Adam. Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Wai ɗan adam yake buga mana misali, inji Allah. Wai misalin shine yanzu ya za a tashe mu bayan mun rididdige, a ce za mu zama a sake halitta mu? Shine misalin da adam ke bugawa. Ya za a yi mun rididdige mun zama ƙasa a sake raya mu? Sai Allah ya ce wannan misalin wai ɗan adam ke buga ma Allah shi, ya manta da karan kanshi. Me mantuwar? Da ya yake da can asali ƙasa Adam ko kuma ƙasar mani wanda yake wannan babu kai aka samar da kai. To ya za ka zo ka buga ma Allah misali da abin da bai dace ba? Wannan cikin Qur'ani kenan. Allah ya ce qala man yuhyil idama hiya ramim. Wa yake raya kasusuwa ne bayan sun rididdige, a tashe su gaba ɗaya? Allah ya so kowane wadin mutanen suke cikin ƙasa su fito, ba za su fito ba. Al'amarin ran nan muka karanta tsakanin kun ne da faikun, kun faikun, aka ce wai kafin ɗin kan ya ɗaura nunun ɗin nan, abinda zai Allah ke so ya faru ya faru kawai. To kaga in ba kafiri ba zai musun tashin kiyama?
Allah ya ce qul yuhyiha allazi anshaha awwala marra. Ka ba su amsa cewa wanda ya halicce ta fa shine zai sake raya rai, ya sake mai da ɗan adam, a tashe shi, a sa shi gaba kuma a yi masa hisabi. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma game da kowace halitta da Allah ya yi masani ne da wannan halittar, da sadda yi ta, da inda take, da kuma sadda za a tashe ta. Wannan duka ƙarin bayani ne akan wa yaqulul insanu wa idza ma mitu a sauko la sawfa ukhraju hayya ko. Wato ainihin wannan dai ana so a gaya mana ne, wato Ibn Kasir yake cewa a nan wurin, awala yazkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a, yastadillu ta'ala bil bada'ati ala al-i'ada. Allah yana kafa hujja da farkon farawa akan mayarwa. Idan dai har da can farkon kaga abu babu shi, bai wahala ba. Kuma halitta Allah shi ba wai sai ya ga samfuri ba. Ka san yanzu duk masu halittu sai sun ga samfuri ko? Eh, an gana Allah sannan ya kwaikwaya. Da za a yi jirgi aka ga tsuntsu yana tashi aka kwaikwaya. Eh, da za a yi jirgin ruwa aka ga kifi yadda yake yi, shi ma aka kwaikwaye shi. Duk halittun da zaka ga ɗan adam yake yi, sai ya ɗauki kayan Ubangiji da ya halitta sannan ya nashi, kuma sai ya kwaikwayi na Ubangiji. Amma Allah shine badi'u, mai ƙaga abu babu shi, babu shi ko kaɗan, bai gani wurin kowa ba. To Allah shine yake kafa hujja da farkon halitta. In ko akwai farko, ashe a sake mai da ita ba abu ne mai wahala ba, da faɗan adam yana fahimta. Yasa Allah ya ce huwa allazi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alai, cikin suratul Rum kenan. Allah shine wanda ya fari halitta kuma shi zai dawo da halitta. Wannan magana da muke, ku haƙuri muna ta faɗaɗawa, wannan aƙida ce da take nema ta zama bala'i a yau. Duk taɓargazar da take faruwa tana ƙarƙashin rashin cikakken imani da tashin kiyama, rashin cikakken in na mutu za a tashe ni, za a yi man hisabi. In mutum ya yarda da wannan, ba yadda za mu je a yi tafi taɓargazar da ake ɗin nan. Yanzu wanda suka kashe rai kwanan nan, rai bakwai ɗin nan, lokaci guda, rai fa ɗai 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 har bakwai. Wannan anya ya yarda za a yi tashin kiyama, za a tambaye shi wannan rawuka? Ji yake kamar ya kashe banza fa. Wannan da suke kwasa mutane suka yi jeji su kashe, duk sun yarda da tashin kiyaman nan? Allah ya ce mai da mutum bayan da babu shi a mai da shi, wato sai Allah ya ce huwa ahwanu alai, shi yafi sauƙi wurin Allah. Ko dan adam in yayi abu ya sake ya ce zai mai da shi, mayarwa ai ta fi sauƙi ko? To saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah sai da ya rantsuwa fa rabbika, dan mu daina wasa yan uwa, mu dawo mu kaifafa imanin mu na tashin kiyama. In ka san kiyama za ta tsayu, za a yi hisabi, za a yi tambaya, wallahi dole kai ta taka tsantsan. Duk abin da za ka yi, ka san akwai ranar da za a zo a tambaye ka. Kuma ga ayar da take gaban fa rabbika, Allah ya rantse da kanshi. Eh, Ubangiji ya rantse ce fa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la nahshurannahum, lalle za mu tashe su, wa shayatina, da shaiɗanun da suke jagorin su. Ibn Kasir ya ce aqsamar rabbu tabaraka wa ta'ala bi nafsihi karima, Ubangiji maɗaukaki ya rantse da ransa mai girma, eh, annahu la budda an yasharahum jami'an, ba makawa tabbas sai an tashi halittu gaba ɗayansu, wa shayatinihim, da shaiɗanunsu, kanu ya abuduna min dunillah, wanda suke bauta ma ba Allah ba. Malamai suke ce me ake nufi da shaiɗanunsu? A yanzu kada Fir'auna ba cewa ya ana rabbukum al'ala ba, ya ce ma mutanensa a zamanin ni ne ubangijin ku, Ubangiji mafi ɗaukaka. Kaga suna bauta mai dan abin da ya sa su shi suke yi, wanda ya saba ma Allah ko? To Fir'auna shi za a fara fitowa bayan an tattaro kafirai, ga jahannama nan gaban su za a tura su. To kafin a tura sun sai a zazzakulo manya-manyan, kamar Fir'auna a zaƙo shi, Ƙaruna a zaƙo shi, irin su Hamana, manya-manyan gumaguman wanda suka yi ta cutar da musulunci da musulmi, sai a zaɓo su a fara tura su, a fara lallasa su tukun a gaban mabiyan suna gani, su fara ɗanɗana kuɗa su. Abin da za a yi musu kenan kafin shine Allah ke cewa shaɗina shine summa lanuhdirannahum haula jahannama jathiya. Dukkan kafiran za a tattaro su gaban jahannama, a tattara su suna gurfane Jisiyan shine gurfanar da za ka yi, gurfana irin ta wulaƙanci wanda ake ma masu laifi in sun yi, ko sa masa ankwa a ce dukkan su su yi abin nan. Irin wannan za su zo gaban wuta a yi masu, shine ma'ana jisiyan kenan. Sannan sun malanan anna, Allah ya ce wato min kulli shi'atin, sannan mu ciro a cikin kowace tawaga ta kafirai, wato ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wanda ya fi ma Allah kangara da kangarewa da fitsara a nan duniya, yana jin shi shine saura ma bin hiske shi ke daɗa nuna masu, shi za a tsamo a tattaro su, sannan kuma sai a tura su cikin wutan, sauran na kallo. Sai Allah ya ce summa lanahnu a'lamu billazina hum aula biha suliya, mu muka fi sanin wanda suka kangaran, suka fi fara cancanta su fara shiga wutan, mu mun fi sanin su. Allah bai san duk wani kangarere ba ne masu cutar da musuluncin nan zamanin manzo, wanda suka riƙa cutar da irin su Abu Jahal, duk ba Allah ya san su ba? To irin irin su ya ce mun fi kowa sanin su, za mu tattaro su. Bayan an tattara su, ga sunan sun gurfana, jahannama za su shiga. To sai a tsamo gumaguman a fara tura su, su fara ɗanɗana kuɗa su, sannan mabiyan su gani, sannan su kuma daga baya a tura su. Allah ka tsare mu. Ya'yan uwa, wato waɗannan ayoyi ba wai mu karanta su kawai mu je su ba, mu gane ni'imar da Allah ya mana ta musulunci, mu riƙe shi gam gam, mu riƙa alfahari da shi, mu ta roƙon Allah ya karɓe mu na kan musulunci nan. Dan waɗannan ayoyi da kake ji, ƴan uwa, ba fa fasawa za a yi ba. Wallahi kiyama nan sai an tashe ta, babu shakka, ba makawa za ta zo, kuma hisabin nan sai an yi shi, bin diddigin nan sai an yi, me kai me nai, kowa sai an mai hisabi. Eh, ba abin da zai sha da kai sai aikin ka na ƙwarai. Ibn Kasir ya ƙara kawo mana ƙarƙashin waccan aya da aka ce manya-manyan kafirai za a tsamo su a fara shigar da su, ya ce ƙala Ibn Jaririn, wato ainihin ghairu wahidin min salaf, wa haza ka qaulihi ta'ala. Ibn Jarir shi ake kira imamul mufassirin, shugaban masu tafsiri na magabata, yake cewa wannan ayar ai kamar faɗin Allah da ya ce hatta idza daraku fiha jami'an qala al-ukhrahum li ulahum rabbana haula adalluna fa atihim azaban dhifan minan nar. Wajen Qur'ani dan Allah wani na fassara wani, ya ce ayar nan ta yi kama da faɗin Allah da ya ce hatta idza daraku fiha jami'an, har lokacin da aka tattaro su gaba ɗayansu zuwa ga ita wutar jahannama, qalar ukhrahum liulahum, ɗaya tawaga sai ta gaya ma ɗaya, ma'ana da mabiya da wanda suka yi jagorancin, sai a fara tattauna a ce rabbana, sai ya Ubangijinmu, haula adalluna, wannan su suka batar da mu, ba an tsamo su ba, ga su a gaba, sai waɗannan su suka batar da mu, ya Allah, fa'atihim azaban dhifan minan nar, ka ba su azaba ninkin baninki, tunda su suka batar da mu, muka bata, ga mu yanzu wuta za mu shiga, sun ja mana, to tunda su ne sababi, Allah ka ninka masu azaba. Qala, sai Allah ya ce li kullum da'ifun, kowa za a ninka mai. A ba kuna da hankali ba? Ba na ta muku wa'azi ba ko kar ku yadda ku bi Allah shi kaɗai da manzansa, kun ƙi, kuna ta bin wasu da sunan kuna ganin wata tsaya za su yi muku, to dukkan ku za a ninka muku, walakin la ta'lamun, sai dai ba ku sani ba. Wa qala ulahum li ukhrahum, sai ɓangare ya gaya ma ɓangare, fa ma kana lakum alaina min fadlin, ba su suna gaba ba, sun ja su, sun batar da su, har ma yanzu ya za a tsamo su a fara suka sutar, sai su ce mu fa tsakaninmu da ku ba wani fifiko. Eh, ma kana fa ma kana lakum alaina min fadlin wa dhuqul azaba bima kuntum taksibun. Waɗanda na azaba kawai da mu da ku duka, Allah ya ce dukkan ku, da wanda aka jan da wanda suka bin, tunda harka an riga an nuna maka, an aiko maka manzo, an saukar da Qur'ani, an baka hankali, ka aje su, ka bi son zuciyarka da wasu shaidanu, to da su ɗin da wanda suka ja ɗin da wanda suka bin duk za a tura su. Shi yasa Ibn Kasir ya ƙara bayani, ya ce qala li kullin dhaifun walakin la ta'lamun, ya ƙara maimaita wannan ayar. Allah ka tsare mu. Shi yasa ƴan uwa, yanzu za ka yi ma kanka zaɓi, yanzu za ka yi ma kanka tunani da kanka, ka tsaya ka bi Allah, ka bi manzo, ka bi Qur'ani, ka bi hanyar magabata, shikenan. Ma duk wani da za ka bi ba wannan hanya ba, wannan siratal mustaqim din, wallahi ba hanya ce mai bullewa ba.
Mun karanta da ku tafsiran baya, shaiɗan wanda in aka zo akwai inda za a zo gashi ga wanda ya ja, an gama hukunci lokacin ya ce ni fa na kira ku bisa ruɗi kuka bi ni, ko kar ku zarge ni, ko ku zargi kanku dan na ni dama ba kan gaskiya nake ba, kuma na ja ku ka bi ni, an gaya muku gaskiya kuka bi kibi. To idan Allah wannan ba ƙara cusa bakin ciki ba ne? To dukkan wani wanda zai ja ka kan halaka ɗan uwa, wallahi ka tsaya ka dage, ba ka ba bin shi. In ya nuna maka hanya Allah, hanyar manzo bisa fahimtar magabata bi, in babu ka ƙyale. To kaga a wannan ayoyin yanzu kila da muka ƙara sharhin nan ka ƙara fahimtar su. Shine tafsirin Qur'ani da Qur'ani, ko tafsirin Qur'ani da maganar annabi, ko da maganar magabata. Allah ka sa mu dace. Me Allah ya ce?
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani a cikin ku face sai ya shige ta ko sai ya gangara ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ya kasance wannan cewa ba wani face sai ya bi ta kan wuta ya wuce, wannan ya kasance hatman tabbatacce ne wurin Ubangijinka, maqdiyan kuma abin hukuntawa ne, lallai sai ya faru. Summa nunajjil ladina taqaw, sannan mu tseratar da wanda suka ji tsoron Allah suka bi dokokinsa, wa nazaru zalimina fiha jithiya, sannan mu bar waɗannan da suka yi zalunci a cikinta suna gurfane. Allah ka tsare mu. Wata ayar ita ma mai ban tsoro, banda wancan da muka karanta yanzu kenan. Wannan ayar ita ma maganar ƙetare siraɗi kenan, akai ake magana ‘yan uwa, wani firgicin da tashin hankali kenan. Ibn Kasir ya kawo magana yake cewa a cikin hadisin wato ainihin Abi Sumayya, yake cewa mun yi saɓani akan me ma'anar wa in minkum illa wariduha, kalmar wariduha ɗin nan me fasara ta wannan? Wai sahabbai ne tsakanin su ma larabawa ne fa yan uwa, sun iya larabci ba iri na ba ne irin kai da muka koya. Su larabawan ne, amma wata aya ta sauka suna tattauna wai meye ma'anar wariduha ɗin nan, suka yi ta saɓani tsakanin su. To yanzu kai ka zo ka ce kawai gundarin Ƙur'ani kai za ka karanta shi ka gane, kai waye kai? Ka isa? Larabawan nan su aka zamanin manzo ba su gane ba, suna ta saɓani, dole sai annabi ya fassara ma'anar kenan. Ina fata kuna fahimta yan uwa. Yasa ba ƙaramin halaka ba ne wani a yau ya fito ya ce babu ruwan shi da maganar manzo, kuma wai ya ce shi musulmi ne zai bauta ma Allah kuma bautar ta inganta. To ga tafsiri dai ba zai yiwu ba Qur'ani ne ya fassaru kawai iya gundarin shi hakan nan, ba zai yiwu ba yan uwa. Shine ya ce suna ta saɓani, kwatsam suna cikin haka sashin su ya ce me ma'anarta, wato ainihin cewa ba wani face sai ya shiga, sai ya ce la yadkhuluha mu'minun, wa qala ba'dhum yadkhulunaha jami'an. Shigan nan kafirai ne kaɗai za su shiga banda muminai, ko kuwa a duka za su shiga? Wato sun mai najjillahu allazina taqaw, ya ce saboda haka suna cikin haka kwatsam sai ga Jabir dan Abdullah, ya ce fa qultu lahu, sai na ce da shi inna ikhtalafna fil wurudi, mu mun yi saɓani kan wurud, shiga ɗin nan gangarawa da aka ce wa in ko wa in minkum illa waridaha, mun yi saɓani Jabir me zaka ce a wannan lokaci? Wa qala Sulaiman bin Murra yadkhulunaha jami'an wa ahwa bi usbu'aihi ila udhunai, ya ce ai za su shige ta ne gaba ɗaya, sai daɗa karkatar da kunnen shi haka ya daɗa shi kai ya wannan magana take. Eh? Wa qala sumtan in lam akun sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yabqa barrun wala fajirun illa dakhalaha. Ce eh, ai magana da gaya ma haka take. Nabi ya ce ba wani fajiri ko wani mai da'a ga Allah mumini na ƙwarai face sai ya shige ta.
Ko wa in minkum illa wariduha ɗin nan haka take, ba wani face sai ya shige ta. Amma summa yunajjillahu alladhina taqaw, ko a'a, wato ainihin fatakunu alal mu'minina bardan wa salaman kama kanat naru ala Ibrahim hatta inna lin-nari dajijan min bardihim. Za su ba wani wanda ba zai shige ta ba, kowa sai ya shiga, amma wutar ce su wurin muminai sai ta zama sanyi kamar sanyin da ya kasance lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta. Ba sanyi mai aminci ya zama ba? To wannan fassara ta farko kenan, cewa ba wani cikin muminai da kafirai face sai ya bi ta kan wuta. To amma su muminai daidai sanda za su zo kai sai ta zama sanyi, shikenan bayan ta zama sun wuce, to shikenan kuma daga nan sai ta zama zafi akan su kafirai wanda za ta ƙona su. Wannan fassara ta farko kenan da aka yi wannan wurin. Kuna ganewa? Ta biyu shine wanda aka ce wato a'a, waru ɗan abin da ake nufi da shi shine wato ainihin za a bi ne ta kanta, amma bi ɗin ya zai kasance shine sai aka kawo hadisai wanda su kuma suka ƙara bayani akan wannan wato wucewar. Abin da ake nufi wato ainihin za a wuce ta kanta, amma ya wucewa za ta kasance? To shine ingantattun hadisai suka zo suka ƙara mana bayani yadda za a wuce ta kan ita wuta ɗin. Shine hadisi ya zo wato cewa hadisi Abdullahi dan Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: yaridun nas annara kulluhum summa yasduruna anha bi amalihim. Wato duk mutane za su bi ta kan wannan wuta ta jahannama. Ya take? A'a, za a zo a gicce wani abu ne siriri kamar zare, ko kuma in ce kamar me, kamar gashi, kaifin shi kuma kamar takobi, za a gicciya shi akan wutar jahannama. Shine ake kira siraɗi, kamar yadda ya zo cikin hadisi. To ayyukan mutane kowa zai wuce ta kai, amma ayyukan mutane su ne kowa gwargwadon aikin shi, gwargwadon abin da zai tsallakar da shi kan wannan wato ainihin siraɗi da za a gicciya, zai tsallake ya wuce wannan wuta. Shine hadisi na gaba na dai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa yaridun nasu jami'an jami'an sirada wa wuruduhum qiyamuhum haulan nar. Wucewar shine za su tsaya wannan a gefen wuta, sun mai zuruna an siradi bi amalihim, sannan sai a zo a kora su akan wannan siradi gwargwadon aikin su. Wa minhum man yamurru bisalal bara, cikin su akwai wanda zai wuce kamar walƙiya, wala kawai zai biya wuce. Wa minhum man yamurru misal rih, cikin su akwai wanda zai wuce kamar iska, fiw haka zai wuce. Wa minhum man yamurru misal dai, wani kuma kamar tsuntsu zai fifika ya wuce. Sannan ya ce wa minhum man yamurru ka ajwadil khayli, cikin su akwai wanda zai wuce kamar ingarman doki. Wa minhum man yamurru ka ajwadil ibili, wani kuma zai wuce kamar ingarman raƙumi. Wa minhum man yamurru ka adwi rajul, wani kamar gudun ɗan adam zai wuce fanfala shi ma. Hatta inna akhirahum marran rajulun nuruhu ala mawdi'i ibhamai qadamaihi. Na ƙarshe wanda zai wuce da ƙyar shine wanda haskensa na kan ƙafafunsa, digadigansa yana dubawa, ya murru fa ya takaffa'u bihi siratu, sai wannan gashin mai sirantaka ya riƙa rawa da shi, yana bagauniya da shi. Kuma a gefen shi aka ce akwai kalale, wasu ƙugiyoyi, ga mala'iku su kuma sun zo. A wannan lokacin suna fisga nan ya kuce zan a fisgai a fisgai da rarrafe da ja da jan ciki, da ƙyar zai sha. Abinda Bahaushe ke cewa wato ainihin da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. To in ya wuce zai ce alhamdulillah, na gode ma Allah wanda ya tsallakar da ni wancan bala'i na sha da ƙyar. Shine Bahaushe ke cewa na sha da ƙyar ya fi da ƙyar aka kama ni. To wannan haka za a zo, mala'iku suna gefe na rahama suna ce ma muminai su kuma Allahumma sallim sallim, ya Allah shallakar da su, Allah amintar da su.
Shine muminai sai su wuce, kowa gwargwadon aikin shi. Wancan mataki matakin, Allah ka sa muna cikin wanda za mu ce kamar walƙawa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim da sauran masu ruwaya na hadisai sun kawo shi ta fuskoki daban-daban. A nan wannan hadisi da muka ji ya sabbaba wata rana a Hafsa suna tare da manzo sallam, sai take cewa bayan manzo sallam yana cewa ainihin mutanen da suka halarci yaƙin Badar da wanda suka yi masa cappa a Bai'atu Ridwan, waɗannan duka ba za su, wato ainihin ba za su shiga wuta ba, ‘yan aljanna ne. Sai Hafsa take cewa, to kuma yaya za a yi da wannan aya, wa in minkum illa wariduha? Ya za mu yi da wannan aya da Allah ke cewa ba wani a cikin ku face sai ya bi ta kanta? Can kuma ka ce su za su shiga aljanna, ba za su shiga wuta ba. Sai annabi ya ce, to karanta gaba mana. Ai Allah ce summa nunajjil lazina taqaw wa nazaru zalimina fiha siya. Eh, za su bi ta kanta walak su wuce kamar walƙiya, sannan mu tserar da wanda suka ji tsoron Allah suka yi takawa, su kan waɗannan wato za su shallake, sannan mu ƙyala wanda suka yi zalunci a cikinta suna gurfane. To wannan ayar har wa yau sai kuma magana cewa ainihin tunda Allah ya rantse cewa ba wani face sai ya bi ta kanta ko? To ya za a yi da wani hadisi shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yamutu li ahadin min almuslimina thalasatun min alwaladi tamassuhu an-naru illa tahillatal qasam. Babu wanda cikin musulmi zai rasa 'ya'ya biyu, uku kai, ya yi haƙuri da rashin da aka zarabce shi, yara ƙanana suna ƙanana ya rasa su, ya yi haƙuri, face wannan wato ya zama cewa wato wuta ba ta shafe shi ba, sai abin da ake ce ma hana rantsuwa. Ta hana rantsuwa shine wannan tahillatul qasam. Ba Allah ya rantse ba, ba wani kowaye sai ya bi ta kai, wa in minkum illa wariduha, ba rantsuwa ba ce Allah yayi? To shine wannan wucewa da za su yi waƙyal a kai ɗin, ita ce kaga ai an warware rantsuwar ko? Eh, kamar mutum ne nan masallacin nan ya ce wallahi wallahi ba zan shigo ba yau. Kuna ganewa? Ko kuma a'a, wallahi sai na shigo masallaci yau. Ba ya rantse ba? To sai wasu abubuwa su ɗauke mai hankali, sai ɗan lokaci kaɗan sai a zo ya ɗan turo shi. Haka turo shi sai ya fita, ya shiga ko bai shiga ba? Kaga ɗan shigowa da shi kenan ya warware mai, ba sai rantsuwa ba, wallahi yau sai na shiga masallacin Jami'ur Rahma. To sai ya zama cewa kuma bai sami shigan ba, to sai ya zo kaɗan sai ya ɗan shigo sai ya fita. Wannan shigowa ai ta warware rantsuwa ko? To haka nan wannan su ma wanda suke wato ainihin aka ce wanda an suka rasa 'ya'ya uku suka yi haƙuri, wuta ba za su taɓa su ba sai ɗan abin da ba a rasa ba, ita ce wannan rantsuwar da aka gaya mana a nan wurin ko? Sai ƙarshen magana wanda ya tattara wannan ayar, tun da na ga ana mana lokaci, da aka ce summa nunajjil ladina taqaw ɗin nan ko? Za mu nesantar da mu tseratar da wanda suke takawa. Shine aka ce idza marra al khala'iqu kulluhum ala nari wa saqata fihim man saqata min al kuffari wal usati zawil ma'asi bihasabihim. Idan Allah ya ce, wato a nan Ibn Kasir yake cewa idan dukkan halittu suka bi ta kan wannan wuta, wanda za su auka suka auka na kafirai su kam shi kenan, da kuma ma'abuta saƙo su ma kowa gwargwadon saƙon shi zai auka cikinta. To daga nan najjallahu ta'ala almu'minina almuttaqina minha bi sahabi hasabi amalihim. Daga nan sai kuma Allah ya tseratar da muminai masu takawa, su kuma gwargwadon aikin su tseratarwan, kamar yadda muka ji. Saboda haka ƙetare siraɗi, yan uwa, zai a ƙetare shi ne gwargwadon aiki, kamar yadda muka ji. Gwargwadon aiki, gwargwadon yadda ka yi aiki a nan duniya, gwargwadon wanda wannan aikin zai baka dama ka samu ka tsere ka tsira. Ma'abuta kaba'ir, wanda suka ayyuka na saƙo, su ne wanda wannan za su auka ciki, amma daga baya su kuma masu ceto za su cece su. Sun yi ayyuka na saƙo, bai kai ga shirka ba, ba mutu ana shirka ba, ayyukan saƙo ne.
Waɗannan su kuma su ne wanda mala'iku da annabawa da muminai za su nemi Ubangiji ya ba su cetonsu, sannan kuma Allah ya ba su, ko kuma Allah ya ba su ainihin a ba su. Na gadi ana tuna man lokaci, ƙarashen bayani ne nan wanda ya shafi ita wannan aya mai muhimmancin gaske. Wato daga nan za a fitar da wanda suka auka ciki masu saƙo ta hanyar ceto. Da yawa Allah zai fitar da wanda wato suka auka ciki saboda ainihin sun mutu da imani, har sai an zo gabar wanda ya mutu da imanin da bai wuce ƙwayar zarra ba. Shi ma za a aika cewa a duba wanda bai yana da imani, in dai ya kai girman ƙwayar zarra, to a je a fito da shi daga wuta, a zo a wanke shi, sannan a saka su cikin aljanna. Allah ka tsare mu, Allah ka samu na cikin wanda za mu shallake siraɗi hawan farko kamar kyaftawa ido. Allah ka saka mu ciki. Da mu tsaya nan, ainihin ɗan sauran bayanan kila gobe ma ƙarasa. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ka azurta mu da shiga aljanna. Allah ka tsare mu da wuta. Allah ka ba mu ayyuka na ƙwarai, ka tsare mu daga fitinar shaiɗan da 'yan barandansa. Muna addu'a kullum, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba ta zaman lafiya. Masu neman mu da sharri, Allah ka san su, ka mai da sharri a kansu. Masu neman mu da alkhairi, ka danka alkhairi a kan hannunsu. Masu taimakon wannan addini da dukiyarsu da iliminsu da mulkinsu duka, Allah ka taimake su. Allah ka mana jagora. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai wani mara lafiya aka ce ko? Eh, mata ce ko? Wani matar shi ba ta da lafiya, tana buƙatar addu'a. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya tashi kafaɗarta, da dukkan marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.